Bismillahirrahmanirrahim. Kai, wutan dai gashi nan har yanzu. Dan Allah.
Allah ka ba mu neke mu da mu ji daɗi ke mu. Bayaki kede ka gudu bayan balangu suna cerewa. A'a, Burkusu.
Sannu da zuwa, mai gida.
A'a, ana ta buga kenan.
Wallahi wutan ne tun ɗazun. Ina ta shan wahala, sai yanzu na samu na haɗa ta, amma ya kusa yi.
Burkusu, na buga maka waya. Na ce maka ina so sai ka ba abinci. Tsakani da Allah, tun ƙarfe nawa ne na kira ka waya? Eh? Karfe nawa ne na kira ka waya? Yanzu na zo kina doka abinci kina sa shi a cikin ruwa. Yanzu ka hura wuta din ma. Ka ji tsoron Allah. Eh? If to say I no call you, wannan wani abu ne, amma na kira ka waya na ce I am on my way coming to the house. Amma ba ka kasa ka gama abinci din. Eh?
Haba mai gida, wannan wani irin abu ne? Fi sabilillahi, kana ganin wannan wutan haka na sha wahala domin dan in faranta maka rai wannan abincin yayi yayi, amma fi sabilillahi baka ga abin da na maka ba. Wani irin rayuwa ce wannan?
Dole zai ka faɗi haka saboda na farko kana ji littafi a waya, eh? Kana kallon fim a waya, ka doka takardan ku ne Hausawa kana yi karatu na littafi, ya fi ka zo ki siya ka yi ma mai gidanka biya biya ko? To shikenan.
Wannan littafin fa da kake magana a kai shine fa yake dan ɗebe mana kewa, kuma yana da ma'ana sosai. Kai fa idan ka fita tun safe ba za ka dawo ba sai in ka dawo cin abinci ne.
Okay now, dama an ce zai ka yi mata biyu biyu, zai ka yi uku uku, zai ka yi guda huɗu. A ƙarshe aka ce idan bai zai ka yi adalci, zai ka yi mata guda ɗaya. No be so? Tun da abu da ka doka kenan, a ƙarshe zai siya wani sabon mata, mata number 2. Ana da shi kai ka saurari rediyo wannan, ka saurari littafi, sannan ka kala fim a Sai na kara mata.
Me ka ce? Hehe. A cikin gidan nan? Barayi wallahi tallahi summa tallahi kayi kaɗan ka ce za ka kamun wata cikin gidan nan. Kuma daga kai har ita ka sani wallahi sai kun sha mamaki.
Abu da ka faɗa kenan. Bari zan kawo mata ɗin gidan wannan, zan ga ni da ke wane da mai gida a gidan wannan. Ina mu zan ga abu da zai kai mata ko kaki ko kaso mata, sabon mata sai ya zo gidan wannan.
Haka ka ce ko?
Abu da na faɗa kenan.
Za mu ga yarinyar da za ta shigo cikin gidan nan.
Okay now, mu zuba da ni da ke zai mu ga wane ne mai gida ɗin. Idan kai ne mai gida, ka hana yi sabon mata. Idan ni ne mai gida, ko an ki ko an so, sai na siya wani mata.
Wallahi ta shigo mu ga ikon Allah, daga ita har kai wallahi kun kasa zaman gidan nan.
Okay, shikenan.
Banza. Ga abin da nake ji gashi ya faru. Wannan mutumin bala'ike ko me za a mishi baya gani fi sabilillahi. Tab.